Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu yi nazari game da wani bidiyo na Babiyana. Idan na faɗi sunan daidai, wata shahararriyar social media wacce ta fito fili ta bayyana cewa ashe Nafi'u zargin da ake na alaƙarsa da Hafsa wacce ta kashe shi ba alaƙa ce ta iya kwartanci kaɗai ba, akwai zargin cewa mai gidanta yana neman Nafi'u, ma'ana suna luwaɗi, shi kuma yana neman wato ita wannan mata. Wannan magana ce mai munin gaske, saboda muninta ne ma yasa tun farko ban yi magana akan ta ba, banda haka kwanaki 2 da suka wuce na ci karo da wannan bidiyo. Kar ku manta a baya ta zargi ita Hafsa kanta da tana neman mace ‘yar uwarta a cikin wani bidiyo da ta yi. To kuma da wannan bidiyon ya game duka ɓangarori guda uku. Shi Nafi'u an zarge shi da neman Hafsa, yayin da Hafsa ake zargin mijinta yana neman shi kansa Nafi'u a cikin magana da ita Babiyana ta yi. Kamar da na ce a da ban so in yi magana akai ba, amma wani dalili yasa a yanzu zan yi tsokaci akai, shine dalilin nasiha ga ita Babiyana wacce take fito da irin waɗannan bidiyoyi.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ci gaban asalin labarin abin da ya faru tsakanin mutanen Ogbomoso ɗin nan, mutum ukun nan, maza biyu mace ɗaya. Abin nan dai sai dai a hankali, wato ku mutane ba ku tsoron Allah a wannan rayuwar. Ta ya za a ashe gaskiya aikin basir ba aikin basir akai ba, wa iyazu billahi. Ashe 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 in gaya muku threesome ake yi. Shi miji ya san kan cewa wa'e yana neman matarsa, sannan haka za ita mata ta san kan cewa mijinta iya neman wa'e, kuma duka sun sani kuma ana tare. Dan Allah dan Annabi, ta ya za a yi ba za mu ga masifu ba? Haba dan Allah al'umman musulmi, garin Kano garin musulunci, garin Kano garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana abin da ba shi da kyau an sani, amma dan Allah dan Annabi idan an yi aure a haƙura. Aure sunnan ma'aiki, wallahi duk wanda ya wulaƙanta aure sai aure ya wulaƙanta shi, ya turmusa shi. Haba, shi yasa aka rasa gane relationship ɗin da yake tsakanin mutanen nan na Ogbomoso, mutum uku, maza biyu mace ɗaya. Ashe ashe ga abin da yake faruwa. Ita idan ta je wajen manyan mutane, misali suka ce suna neman harka ce ta sunuka ta baya, sai a yi leɗin shi. Kuma iyayensa sun san kan cewa da ya baro garin su Ogbomoso ya shigo garin Kano baya sana'ar fari bare ta baƙi. Sannan shi wancan ɗan Ogbomoso ɗin, ƙolo na Ogbomoso, shi kanshi an san kan cewa yaron shago ne, salarinsa bai fi 40,000 ba. To duka ina aka haɗu aka samu kuɗi? Sai ku yi tunani. Ku yi tunani. Ina kawo muku wannan abin ne ya zama na aya. Ya zama na in mutum ma yana yi a gidan mijinsa, wallahi wallahi ya kiyayi kansa. Saboda idan ma bai kiyaya ba, wallahi sai Allah ya tona mai asiri daga nan gidan duniya har kiyama. Kuma sannan shi ɗan ɗayan garin Ogbomoso, ai iyayensa da ya gina musu gida a garinsu yake musu komai, sun san kan cewa ba sana'a ce da shi ba. Sun sani duk abin da yake faruwa, wai dan ɗanka ya nemi maka abu wai ba za ka faɗi gaskiya ba. Ina ranar irin haka? Tonan asirin duniya har da na ƙiyama. To wallahi ku kiyaye, duk wanda ya taka shari'ar aure, wallahi tallahi sai Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda ya keta wa aure haddi, to wallahi ya sani wulaƙancin duniya da na ƙiyama yana tare da shi. Tunda ku in an yi magana kun rena hizba, kun rena hukuma, gani kuke in kun shiga kuna da wani ɗan canji ko ɗaurin gindi za a cire ku ko? To wallahi yau muka fara, idan ba za ku bari dan Allah ba, kwa bari dan tonan sililin duniya. Yawwa.
To da farko babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Amma game da maganganun da ta faɗi akan wannan bawan Allah, Za mu saka su a mizani guda biyu. Mizani na farko, mizani na ƙarya. Mizani na biyu, mizani na gaskiya. Idan muka ɗauki magana muka saka ta a mizani na ƙarya, duk mutumin da kai wa ƙazafi akan abin da bai aikata ba, ko kuma ba kai kai ƙazafin ba, wani ne, jita-jita ce, raɗe-raɗi ne, ba shi da tabbas ka yaɗa wannan abin, to fa sai Allah ya tsayar da kai da wanda ka faɗi magana akan sa ranar alƙiyama, ka yi hisabi da shi. Sawa'un yana da rai ko ya mutu. Idan yana da rai, kana da damar da zaka nemi yafiyarsa. Idan ya riga ya mutu, to fa babu abin da zai raba ka da shi sai hisabi. Da haka idan muka kalli wannan a matsayin cewa magana ce bata tabbata ba, to fa Allah sai ya hisabi tsakanin duka waɗannan mutane da waɗanda suka faɗi wannan magana. Kada mu ruɗu da laifin da ita Hafsa ta aikata da mummunar alaƙar da suke tsakaninta da Nafi'u. Domin ko da ba a ce an zarge su da yin neman juna ko soyayya ko wani abu ba, to ai alaƙar wani namiji da matar da ba tasa ba alaƙa ce ba mai kyau ba. Gaba ɗaya zaman da suka yi ya saɓa shari'ar addinin musulunci. To amma hakan wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada adawa ku da wasu mutane ta hana ku ku yi adalci. Wannan fa idan mun ɗauki cewa wannan magana ba gaskiya ba ce. Idan muka dawo muka ɗauki abin kuma a mizani na gaskiya cewa eh, wannan abu da aka faɗa haka ne, wanda ga dukkan alamu ita mai wannan maganar ba ta zuwa social media ta faɗi magana sai tana da hujjoji ko dalilai akan abin da ta faɗa. Saboda ba bibiyar ta nake ba, amma kuma na ci karo da bidiyon ta karo na farko ta magana akan shi wannan kes ɗin, kuma abin da ta faɗa ɗin ta faɗe shi cikin natsuwa, babu wani alamu da suke nuni da cewa ba ta da hujja akan abin da take faɗi. Sannan ta dawo ta ƙara maimaitawa, har yanzu kuma ba mu ji wani ya ƙalubalance ta akan abin da ta faɗa ba, wanda hakan zai sa wataƙila tana da wata madogara game da abin da ta faɗi. To idan mun ɗauki abin da ta faɗa a matsayin gaskiya, kuma ba dai abin da za mu faɗi a nan shi ne, menene amfanin zaƙulo wannan abin a irin wannan lokacin? Domin har izuwa yanzu ɓarnar da ta fito fili hukuma take bincike a kai shine kisan kai. Duk wata alaƙa wacce ba wannan ba, ba a kama su waɗannan bayin Allah da wannan ɓarna a hukumance ba, wani abu da fili bai fito ba, wani abu ne wanda wataƙila ya ɓuya. To a ƙa'ida a shari'ar musulunci, idan aka ce an aikata ɓarna a ɓoye ba a bayyana ta ba, wanda ya aikata ɓarnar ya ɓoye, sai wani kuma ya zo yake zaƙulo wannan ɓarnar yake ci gaba da yaɗawa, ba shakka yana da kamasho na wannan ɓarna. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkan al'ummata za a yafe musu banda masu bayyana. Aka ce su ai masu bayyana? Manzon Allah ce wanda zai laifi a ɓoye zo yana faɗi. Saboda sutura ne Allah ya lulluɓa masa, sanda ya laifin wani bai sani ba. Da Allah ya so ya tozarta shi da kansa zai tona masa asiri. Amma Allah ya rufa mai asiri. Amma kuma daga baya zo yake gaya wa mutane, to wannan Allah ba zai yafe masa ba. Ran alƙiyama Allah ba zai rufa masa asiri ba sai ya tozarta shi. Wannan idan mai laifin shi akan kansa Allah zai tozarta shi saboda ya tona kansa asirin laifin da ya yi. To ya kuma wanda yake tona asirin wani mai laifi cikin abin da mai laifin ya ɓoye baya so a sani, shi kuma ya riƙa bankaɗowa? To kaga kenan wannan ya cancanci Allah tozarta shi a duniya ko a lahira. A duniya Allah ya jarrabe shi da irin laifin wancan. A lahira Allah ya ɗaga shi ranar gobe alƙiyama ya fito da nasa laifukan saboda shi ya bai rufawa wani asiri ba. Allah ya ce man satara musliman satara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Duk wannan yana nuna maka rashin kyautawar fito da laifukan mutum waɗanda ba shi ya bayyana su ba, ba kuma kama shi aka yi da ainihin aikata wannan laifi ba. Sannan a cikin yaɗa ɓarna, bayyana abin da ya ɓoyi na laifi, akwai wayar da kan mutane akan su riƙa aikatawa. Domin sanin cewa wannan bawan Allah a zarge shi da ya yi alaƙa da ta namiji da namiji da mijin wannan mata, ko kuma ya yi alaƙa da matar mai gidan ta wata fuskar alaƙa ta kwartanci, duka ba zai wa al'umma amfani ba su san haka. Iya abin da zai iya amfani shine shigarsa wannan gida da alaƙar da suke abu ne ba mai kyau ba, gashi ya haifar da zarge-zarge. Amma bayanin abin filla-filla, dama kaza ya faru, dama kaza ya faru, wannan kuskure ne a shari'ar musulunci. Dole ne nake nasiha ga ita mai wannan magana, da yake ga dukkan alamu tana da hujjoji masu ƙarfi akan abin da take faɗi, da ta taƙaita abin da ya kyautu. In tana da wani bincike ko ta masaniya da ta sani, tana iya tunkarar hukuma ta sanar da su ita da su, ta ce to ai dama akwai tuhuma kaza, ga dalili kaza, ga dalili kaza. Amma fito da abin a social media abu ne da ya ci karo da shari'ar musulunci. Allah Ubangiji ya kyauta. A muhimmin abu na biyu da ya shafi wannan lamari, wata magana da Ahmad Adam Albani Gombe wacce aka yanko daga huɗubarsa, mun saka muku wani ɓangare na maganar, ba mu saka muku wani ba, inda ya bayyana yanda wato alaƙar waɗannan mutane take kasancewa da yanda iyayensu su kansu suka yi sakaci, suna da nasu buƙatun, suka ƙyale wannan mummunar alaƙa ta tsakanin Nafi'u da Hafsa da mai gidanta ta ci gaba da gudana, na ya riƙa alaƙa, ya riƙa shiga gidan wannan mutum ba bisa ƙa'idar da shari'a ta tanada ba.
Masana sun ce yanzu wannan kisan da aka yi da uban yaron da uwar shi da hi kansa yaron da Tutu Hafsa da mijinta da waye da waye, dukkansu kowa akwai wani interest ne da yake karewa har wannan abin ya zo yana faruwa. Ɗanku yana Kano, ko kuna Bauchi, ba aikin fari ba balle na baki. Yana muku return Na wasu kuɗaɗe. Yana tare da wata budurwarsa wanda matar aure ce. Suna fita ko'ina, suna shiga ko'ina. Ba ku san me yake ciki ba? Me yasa ba ku tambaye shi aikin me kake a Kano ba? Kai mijin Hafsa, ya aka yi ka san wannan yaro sun taɓa nema da Hafsa? Muƙaddara baka sani ba. Shin ko baka sani ba, in ba kanin ubanta bane, me yasa ka yarje a bahi gida a cikin gidanka, a bahi ɗaki a cikin gidanka? Ko kanin babanta ne, bai halatta ya zo ya zauna a cikin gidan, dan ba huruminsa bane. Ya je ya nemi inda zai zauna. So duk idan ka bi abin, zaka ga akwai wani wato local arrangement na iskanci da samun abun duniya. Amma in ba haka ba, kana mijinta tana harawa mota miliyan 30, kai me yasa bata saya maka ba inda gaske ne? Ba wata mata ta zo da zakka gurin Annabi Muhammadu ba? Ta ce, ya Rasulullahi, ni mai kuɗi ce, mijina talaka ne, shin menene kake gani idan ɗauki zakkar nan na bashi? Manzo Allah ya ce idan kin bashi zakkar, kina da lada guda biyu. Na farko kina da ladan sada zumunci, na biyu kuma kina da ladan zakkar da kika yi, kin ƙara danƙon soyayya tsakaninku, sannan kuma kin ainihin wato samu abin nan. Wannan shine abin da ya kamata. Idan dukiyar ta Allah ce, to ya kamata ta fara amfanar mijinki kafin kowa. Idan dukiyar ta Allah ce, ya kamata ta fara amfanar iyayenki. To amma me yake faruwa? Jami'an tsaro dai suna nan suna bincike. Shi dai wannan bawan Allah ya mutu, sai ranar kiyama Allah ne zai yi hukunci na ƙarshe akan hakikanin abin da ya faru. Domin duk abin da zaka ji daga gurin 'yan jarida da gurin jama'a, ya hatamilu an yakuna sidiqan aw kadiban, zai iya zama ƙarya, zai kuma iya zama gaskiya. Amma akwai yawma tubula sara'ir, yawma tatajalla al-haqa'iq, yawma tankashifu ad-dama'ir bayna yaday al-ha'ir wal mukabir. Ya ku ƴan uwana musulmi, ku sani wannan cin amanar yana nan yana faruwa a cikin al'ummar mu da yawa. Wallahi na waɗannan ne kaɗai ya bayyana. Mutum a gidansa wallahi bai sani ba, amma matansa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, ƴaƴan cikinsa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, matar da ya auro da sunna, ya biya sadaki, ya komai, tana hulɗa da wasu ƙartin banza. ‘Yan mata yau sun wayi gari ba abin da suke aikatawa sai baɗala, sai iskanci. Iyaye suna kallo, ba sa iya ɗaukar mataki. Yau an waye gari ma idan ka zama ɗaya daga cikin mutane masu tsawatarwa da nuna abin da ake ba daidai ba ne a cikin gida, sai a koma ana zargin kai mai zafi ne, wani yana da tsatsauran ra'ayi, yana da zafi, ba ya ɗaga kafa. Gaskiya ne, wala Allah yana ƙoƙarin kar ya ɗaga muku kafa ne a nan duniya, don gobe kiyama Allah ya ɗaga muku kafa. To idan kuka yarda a ɗaga muku kafa a duniya, wallahi tallahi gobe kiyama Allah ba zai ɗaga muku kafa ba. Saboda haka wallahi ni'ima ce, alheri ne mutum ya samu waɗanda suke jagorancinsa suna tsawatar mishi, suna nuna masa gaskiya, suna gaya masa abin da ya kamata. Sannan akwai iyayen da wallahi yadda wannan miji ya bar wannan baɗa da ta faru a gidansa har ta kai ga kisan kai, to akwai waɗanda su ma ƴaƴansu na cikinsu suke musu return, suna kawo musu duk sati ko duk wata, suna ba su wasu kuɗaɗe, ko ba su da yaƙinin ina yaran nan suke samu kuɗaɗen nan. Ka ci ka sha, in an taɓa ka ka ce talauci. Ni dai na san wallahi da talaucin lahira gara na duniya wallahi. Ni dai na san wallahi da azabar lahira gara ta duniya. Ni dai na san wallahi da kuncin lahira da bala'in lahira gara duk wani bala'i da zai same ka a nan duniya ya same ka, idan ka je kiyama Allah madaukakin sarki ya saurara maka.